An kama wani bawan Allah a jihar Katsina yana tallar wiwi a faranti, bayan kuma doka ne a Najeriya tallar wiwi ko sai da wiwi ko shan wiwi.
Wannan bawan Allah da kuke gani, shi kuma sana'arsa shine ya ɗauki tabar Iblis, tabar wiwi, yana yawo da ita layi-layi, kwararo-kwararo a yankin Karaduwa na ƙaramar hukumar Matazu yana sayarwa. Tun da ya fito yana wannan muguwar sana'a, a jami'anmu suka kama shi. Zai muku bayani da kansa. Ya sunanka?
Muhammad Sani.
Ka ɗanyo gaba. Muhammad Sani.
Karaduwa.
Muhammad Sani Karaduwa. Shekara ka nawa?
38.
38. A ina kake da zama?
A Karaduwa.
Wannan abun me ka ɗauko?
Taba ce.
Taba wace iri?
Wiwi ce.
Wiwi. Yanzu wannan kulli kullin nawa nawa?
Wannan guda ɗaya, ranka ya daɗe, ina iya sayar da shi 200. Amma baka da kuɗi zan iya ban ma shi 150.
150. To yanzu ita wannan sana'a ka kai shekara nawa kana yi?
Shekara ta 4 ina yin ta, ranka ya daɗe.
Shekara 4 kana yi. Ina da ina kake kaiwa?
Ina fita daga garinmu in ɗan shiga, su kuma 'yan wa'anda ke cikin lunguna sun san da ita za su biyo, sai su zo su saya su koma gidajen.
Kana ɗauka a hannu kana talla?
Eh, amma ba ni zuwa garin wasu haka a ce tallace a za ka same ni a garinmu.
To an ce har ɓarayin daji suna zuwa su saya a hannunka.
A'a, ba wanda na sani cikin ɓarawo.
To ai an ce akwai gindin dutse da kake zuwa.
Eh, gindin dutse gab da garinmu ne.
kuma a wannan Gindin dutsen ai dama Suke zuwa su saya.
Gab da garinmu ne. Ga garinmu Ga dutsen. Kowa zai zo ya saya, ranka ya daɗe, mai faskare zai saya.
To yanzu saboda Allah Yasa kake yin ta?
Ɗan kasuwa ma zai Haƙƙin da iyali na Allah dawo mamman na ba su abin da
To ka san cewa laifi ne?
Eh, tabbas na san laifi ne a hukunce. Ja da gwamnati kenan, na sani. Da in ɗauki kayan wani mutane su yi wannan.
Kuma ka ja da ita.
Bani da aikin yi ina a mai shekaru da yawa da yara na da mata, ban da abin da zan ba su.
Kuma kana ja da ita ɗin ko?
Da a ce na yi duku-duku na ɗauko kayan wani. A gara a ce Wallahi ban taɓa ganin mahaukaci ba wanda ya sha haukata ranka.
Gwara ka haukata al'umma. Ai duk wanda yake shan wannan ai ya ɗauko hanya. Kaga da wannan za a yi sata, da wannan za a yi fashi da makami, da wannan za a yi fyaɗe.
Duk za a yi.
Baka ji ba aka ce Bahaushe ya ce kamru uwar 'yan laifi?
Giya kenan ko, ranka ya
To ai ita ce ai duk taron su kenan ai.
Gaskiya.
Duk wanda ya sha wannan zai iya kashe baban shi, zai iya afkawa mahaifiyarsa.
Subhanallah.
Ya kamata ka sani ai.
Allah raba mu da ita.
Ai ina gaya maka ne, wannan abin da kake yi, kai yanzu ka mafi wanda suke aikata laifukan, domin kai in ba su sha ɗin ba, ba za su iya aikatawa ba.
Allah ka raba mu da ita.
To ka kuma ce da ka je kai sata, to ka saiwa da ɓarawo ya sha ya je ya yi sata. Saboda haka abin da kake yi ba mai kyau ba ne.
Kamar da yadda suka ce ina saida ma ɓarayi. Ni ban san ɓarawo ba, na san ɗan kasuwa, na san ma'aikaci, na san wanda zai yi wahala ya zo ya saya.
To ya za ka sani? Ya za Ya za ka san ɓarawo?
Mai faskare zai zo ya bani kuɗi in bashi. Ɗan kasuwa zai zo ya bani kuɗi in bashi. Amma ni ban san ɓarawo ba.
Kai dai yanzu baka yadda ma laifi kake.
Wallahi na san laifi ne. Tun daga ni gaban ku.
To shikenan, mun gode.
Ku nake ma ba mutanen gari ba, kuma ahuwa nake nema gare ku, kamar ni'imar da Allah ya muku sai ku taimaka mu. Saboda ƙananan yara ko ba da ni zan bari in Allah yarda, in Allah yarda na samu abin da zan yi.
To ai ai ba za ka daina ba. Ka ce shekara ka wajen 4. Sau nawa 'yan sanda suka kama ka?
Duka su biyu, ranka ya daɗe.
Ka je NDLEA office? Aka faɗa mana.
Ban je ba Kuma bani so in je, ranka ya daɗe, dan zaka iya kai ni yanzu nan ka ce a kai ni za a kai ni, amma ahuwa ka ban so in je wannan.
To je ka zauna.
A gaskiya akwai masu mugun kunnen ƙashi a duniyar nan. Yanzu shi wannan bawan Allah duk ga sana'o'i nan da yawa, sana'a iri-iri, ka rasa sana'a da za a yi sai talla wiwi. Wannan kamar kare na hukuma ne. Bayan da za a yi ka ɗauki wiwi wanda an sa doka ne, kowa ya san cewa doka ne, in ba irin ƙasashen da su suka ce su ba doka ba ne kamar Holland, Netherlands, su wannan ba doka ba ne ba. Amma mu a nan Germany ba ka isa ka sha wiwi akan hanya ba. So a can zaka iya shiga shago inda zaka siya sigari ka siya su ma a can. So amma a Najeriya kowa ya san doka ne. Wannan bawan Allah kai ka ɗauka ka sa a faranti kana yawo kwararo kwararo kana sai da hammata zai ke zuwa sannu hammata zo. A'a, ikon Allah. So Allah Ubangiji ya kyauta, Allah Ubangiji ya sa masu irin wannan halin ko masu irin wannan tunanin za su daina. Domin ita taba wiwi idan ka sha ta ɗaya take da giya, ɗaya take da giya, laifinsa ɗaya. Duk abin da zaka sha ya ɓatan ma da tunaninka. So shi ma wannan laifi ne, domin mai shan taba wiwi Zai iya zuwa ya kisan kai, ya kashe ɗansa ko ya kashe matarsa. Mai shan tabar wiwi zai iya zuwa ya sata. Mai shan tabar wiwi zai iya zuwa ya mene? Ya yi fyaɗe wa 'yarsa ko 'yar wani. So kaga wannan babban laifi ne. So yana da kyau masu shan tabar wiwi ma su daina. Yawwa, tunda misali abu ne zaka sha ɓatan ma da tunaninka. Idan ya ɓatan ma da tunaninka, kaga shikenan ka samu matsala. Zaka iya zuwa ka je ka aikata sata ko ka je ka kashe wani. Sai bayan ka kashe mutum tukunna ka tuna cewa ai a ce kai ne kai kaza, ka ce ma baka san kai ba. So shi yasa Allah ya ce kada mu sha wiwi, taba, giya. So duk wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abin da zai ɓatan maka da tunaninka. Haka je kila ma ka kashe kanka. Kuma Allah ya ce duk wanda ya kashe kanshi yayi babban laifi. Babban mene? Babban laifi. Dan haka masu sai da wiwi, da Allah da Annabi ku taimaka ku daina sai da wiwi. Gwara ku ringa sai da yogurt. Ni yayi Allah na tuba, mi zan da wani taba ko wani waye. Alhaji, idan kana so ka burge ni, ka bani yogurt. Allah wallahi in sha mai mugun sanyi. In sha shi, ina sha, ina ga fanka a gefe ko wani AC tana irin duka na irin kun gane ɗin nan. So shine sunana Cizo Wan Germany. Wannan bidiyon na Allah ku share ɗin shi, ko Allah zai sa wani ya gani mai tunanin irin na wannan mutumin, shi ma ya gyara.